Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Mugun ƙulli kashi na 24. Da sauri mai asusun shari ta soma fito da kayan da wutar ta ɓata, wanda ta taɓa. Fatan ta dai ta yi ido huɗu da ragar da ke ɗauke da dodon tsafin. Tuni ma'aikata suka bazamo don kowa ya bar tasa gudunmawar. Can mai asusun shari ta hankaɗo gadon Hawwa'u, wanda wuta ta lashe katifar da sauran katakon. Cikin sa'a ta hango ragayar a ƙasan gadon. Yayin da Hauwa ke ta jido akwatunanta da kuɗinta da wasu takardunta masu muhimmanci. Da sauri mai asusun shari ta ɗauko ragayar ta naɗe cikin hijabinta ta maƙe a kafaɗa. Ruwan da ake ta sheƙawa ya sa wutar ta mutu, aka ci gaba da fito da gawayin da wutar ta taune. Wayarta da take ta ƙara ya sa ta cewa Hauwar za ta tafi bayan ta jajanta mata. Da sauri ta bar gidan tana ƙyalƙyala dariyarta cikin cin nasara. Bayan ta isa gida ta kira Lubna. Sunana mai asusun sharri. Lubna ta ce, "To me labari? Albishirinki ki ce da ni gora fari. Ga ni ɗauke da ragar dodon tsafin kishiyarki." A gaida masu sharri. Ki ce sharri ya yi aikin shi. To yaya kika yi kika kulle mugun kullin nan da har ragayar ta zo hannunki? Idan har zan kasa ɗauko ragayar nan, ai ya zama dole a sauya min suna. Labarin yana da tsayi ne. Yanzu ke za ki zo ko kuma ni zan zo gidanki? A a a a. Mai asusun sharri, ni zan zo ai. Ai mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Gani nan zuwa, ai dole in jinjinawa sharri da mai asusun shi. Don ku sun yi ƙoƙari. To sai kin zo. Suka ajiye wayar. Minti 30 sai ga Lubna. Suka yi shewa tare da tafawa. Mai asusun shari, kin taimake ni. In da ba dan ke ba da ban san yadda zan yi ba. Mai asusun shari ta ɗauko ragayar ta ajiye a gaban Lubna. Ga ragayar, sai kuma me? Lubna ta dubi ragayar mai ɗauke da wani kutu wanda ake ajiye shi. Numfashinsa yana fita. Yaya aka yi fim ɗin haka, mai asusun shari? Lubna ta yi tambayar. Mai asusun shari ta rangwadar da kanta. Abokin aiki na samu na bashi aikin datse wutar da ke sadar da hasken lantarki. Bayan na shiga gidan da minti 15 sai ya datse wayar NEPA. Har ma da jan ɗin kafin in shiga ɗakinta in haɗa wutar da dole sai an fito da duk kayan da ke cikin ɗakinta. Ta haka ne zan shiga inda ragayar dodon tsafin take. Allah da ikon shi ko na yi nasarar gani a ƙasan gado. Kafin faruwar hakan mun yi maganganu da Hauwa, inda a nan take ƙara min gaya min mugun ƙullin da ta haɗa miki a rayuwarki. Har sako ta bani in baki, wai in faɗa miki har yau har gobe, ke har gaba da abada ma, ita ta fi ƙarfin kishiya, kuma ita da kishiyar gida gwara ta waje. Kuma wai da za ki yarda, da sai ki tsaya a karuwar mijinta kamar yadda kika saba mage da wuri. Amma muddin mijinta kike son aura, to ta yi miki mugun ƙullin da albishir ɗin cewar sai kin ƙara rayuwarki a cikin wahala. Kuma ta ce in faɗa miki, amarci a gidan Baharu sai dai ki yi shi a gadon asibiti. Hehehe. Kai, Hauwa, kulin majadan manyan mata a gidan Baharu. Ai ina ce ƙaryar kifi ai ta mai ce, to ba ga dodon tsafinta a hannuna ba, ba da shi take takama ba, cewar Lubna wacce ta ƙyalƙyale da dariya. Auren Baharu kuma kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido. Yanzu ne na san na yi, wai makaho ya taka kashinsa. Ai ni zan so in ga yadda wannan gamo naku zai ƙare ke da Hauwa'u. Yo ya fa zai ƙare bayan ta sha ƙasa? Ai ni ina da ke kuma kina da shari, to menene nawa na fargaba? Suka ƙyalƙyale da dariya. To a fidda ni ko in ji ƙwamas. Cewar mai asusun shari. Lubna ta dube ta. Me kike so na yi miki? Ki ji daɗi kamar yadda na ji daɗin aikinki. Hakika sharinki ya yi min rana, don haka zaɓi duk abin da kike so, yanzu in sa Bahari ya yi miki shi. Sauran tukuicin kuma sai na turo. Mai asusun shari ta sake rosar da kanta, cikin jin daɗi ta ce, Idan na ce ki bani miliyan 2 ban yi zare ba? Lubna ta ja tsaki, wallahi miliyan 5 ma zan baki. A take ta kira Baharu ta tura mishi lambar asusun mai asusun shari ta banki. Ta ce tana so ya tura miliyan 5. Ba a rufe awa 2 ba kuɗin suka shiga, inda mai asusun shari ta samu alert a wayarta. Ga mamakin da sai ta ga miliyan 5 tas. Ta dubi Lubna. Wallahi miliyan 5 kai, godiya ma ai ƙauyanci.
Lubna, Allah ya ƙara arziki. Kar ki damu, ai ni ce da godiya. Ba dan ke ba, ai da na shiga uku ko ma fiye da ukun. Ko dan ki ƙara ƙwarewa akan sharinki, domin ko yana mana rana. Suka kyalkyale da dariya suka tafa. Lubna ta miƙe. Bari in wuce, kin san cikin hidima nake, sai kiran wayata ake. To shikenan uwar ɗaki na, sai goben idan na zo. Yanzu daga nan gidan malam zaki wuce ko sai goben idan na zo mu je tare? Daga nan can zan wuce, amma bari in jira ki goben sai mu je tare, tunda ke ce ido na ta wannan fannin. To shikenan, sai goben. Suka yi sallama, Lubna ta tafi da murnar lagon Hauwa. Ta bar mai asusun shari da murnar samun maƙudan kuɗaɗe har miliyan 5 cas. Wannan kenan. Dogon hijabi ta saka ta kuma rufe fuskarta da niƙafi. Idan ta kurma ake iya gani. Ta fito daga gidan kai tsaye, ta tari taksi, ta kawo ta kirikiri. Banda ta saka niƙabi da babu ko shakka, sai asirinta ya tonu, saboda yawan ma'aikatan gandurobin manyan na can koli kwastomominta ne. Kasancewarta mace ce mai ɗaukar hankali, ta sha biye-biye kafin a sara ta da gurbin da Jabir ɗin yake. Suka zuba juna ido da shi da ita. Ita tana kallon shi, zafin ƙaunar shi na daɗa dafa zuciyarta. Shi kuma yana rabewa da wace ce wannan mai niƙafi. Ta juyo ta dubi ganduroban da ke zare ido alamar gadin su yake, ta ce, "Da Allah kaɗan ara min minti 2. Ina son ganawa da shi." Ya kada kan shi. Ba mu da wannan hurumin, domin ku doka ce ta ba mu wannan sharaɗin. Sai dai za ku yi maganar ku ƙasa-ƙasa, in ma ba ku son in ji abin da za ku faɗa. Ta ɗan matsa kusa da shi. Ta isa ga Jabir, ta dube shi. Sunana Salma, masoyiya a gare ka, kuma uwar ɗanka da zan haifa maka. A guje zare ido da rikicewar zuciya da gangar jiki. Salma da dama ta rufe mishi baki. A a a a. Bari mutu kafin ka binne ni. Na zo maka da abu biyu, alkhairi da kuma akasinsa. Amma zan fi son ka ɗauki alkhairin. Jabir, zan sake maimaita maka ina son ka, ina ƙaunar ka. Kai kaɗai nake burin rayuwa da shi. Ka yi mini gata, ka kuma yi wa abin da zan haifa gata, ka aure ni. Ina so ka yarda za ka aure ni, ni kuma na yi alkawarin zan da kai daga cikin wannan ƙangin. Tunda ai saboda zargin kisa na ya kawo ka wannan gurbin. To in ka amince za ka aure ni, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka ko sati ba za ka yi sake yi a cikin gidan nan ba. Idan ko ka ƙi kamar yadda ka yi min a farko, to ina mai jajanta maka, domin ku kai kanka ka san kisa shine hukuncin a gare ka. Ko da a ce ka fita ma, to zan sake zarga maka wani mugun kulin da ba za ka taɓa fita ba kamar yadda na yi maka wannan ya kawo ka nan. Don haka ya rage gare ka, ka yi wa kanka zaɓi. Ciki kuma na kusa haife shi nan da wata 2 masu zuwa. Zan dawo in ji abin da ka yanke. Idan ka zaɓi aurena, to haka na fi buƙata. Idan ko mutuwar ka fi so, ka fi buƙata, sai in ce Allah ya ji kanka. A yadda take maganar ƙasa-ƙasa babu mai ji sai wanda ake domin shi. Kafin ma lokacin da ake badawa ya cika har ta fice. Ya bi ta da ido, lallai ya faɗa mugun ƙulli wanda babu mai kwance shi face Allah. Sai ya shiga lalube a duhu. Shin zai sanar da Yusuf Salma bata mutu ba? Ko ko shiru zai yi har hukuncin kisan ya hau kan shi? Ba zai yiwu ba, ba zai mutu a turbar da ba ita ce gaskiya ba. Ba zai yarda a kashe shi ba, alhalin Salma tana raye. To amma kuma ai tana ƙasa tana dabo. Idan ya bayyana cewa Salma bata mutu ba, to a ina zai samo ta? Alhalin sai ta yi ɓadda kama take shiga cikin mutane. Ba ma wannan ba. Bayyanar Salma yana nufin bankaɗo asirin shi na ɓoye a wayarta, wanda shine makasudin kashe ta. Wanda ta bayyana bayan ta yi ina mafita a wani al'amari. Haka ya wuni ya kuma kwana cikin tararrabi. Don haka ya yanke shawara ɗaya tak. Kwana 2 da yin haka Yusuf ya iso da kayan masarufi kamar yadda ya saba zuwar mishi da shi. Yauwa Yusuf, dama ina son ganin ka. To Allah ya sa dai ba kotun ce yake son yanke hukunci ba. Dan yanzu wani ganduroba yake cewa na dai kusa in daina musu zirga-zirga. Ka san na faɗa maka, ni dai jini na da shi bai haɗu ba. Duk sanda zan zo sai mun yi hayaniya da shi. Jabir ya bi shi da ido, don ko shakka babu ya yi zaman ƙarshe kotu za ta yi na yanke hukunci. Wanda zai zamo in ba Litinin ɗin jibi ba, to ta satin sama. In ko haka ne, gware sanar da Yusuf ɗin abin da yake faruwa.
Babu kuma Yusuf, fata na dai Ubangiji ya duba al'amarina. Abin da yasa nake neman ka, ina so ne ka kawo min Asama, yarinyarka. Ina so in tambaye ta wani abu. Yusuf ya dube shi. Menene za ka tambaye ta, Jabir? Babu wani abu fa da Asama za ta iya yi. Bayan bakinka ya riga ya yanka wuya? Amsa laifinka da kai, na tuhumarka da aka yi, da kai waitar amsawa. To da ba don haka ba, da akwai hanyar da za a bi komai ma ya tafi daidai. Ba za ka gane ba Yusuf. A yau ina mai bakin cikin sanar da kai cewar Salma bata mutu ba. Yusuf ya zaro ido, me kace? Kar ka tsawaita Yusuf. Ka je dan Allah ka taho min da Asma. Ina son tambayar ta. Da sauri Yusuf ya miƙe, yanzu ku zan kawo maka ita. Kai tsaye Yusuf ɗin ya doshi park ɗin da su Asama ke tsayawa. Mata ne a zuba, kowace ta ci ado irin na tsaraici da son nuna wa maza abin da ba su gani ba. Masu son sheƙe aya sai tsayawa suke suna ɗaukar matan da suka burge su. Rashin sa'ar da Yusuf ya keto shine tuna Asama ta samu wani alhajin birni ya kwashe ta, ba kuma short time za ta yi ba, kwana za ta yi.
Eh.
Yana shirin juya da motar dan barin gurin, ya hango Rahila tana ɗaga mishi hannu cikin shiga ta neman fitina. Kaɗan ya rage a kira ta da tumbur. Ta dube shi, Yusuf ya kake? Kallo Rahila, ya garin? Lafiya lau wallahi. Wai Asma na zo nema ban ganta ba. Ayya, ai ko kun sha bamban, dan na ga wani kwastoma ya zo ya ɗauke ta. Ok, shikenan, bari in wuce. In babu damuwa Yusuf, in tambaye ka mana. Go ahead, babu damuwa, Allah ya sa na sani. Ta ce, dan Allah ko za ka iya sada ni da inda abokinka yake? Wane fa? Ya faɗa idon shi a kanta. Wanda ake zargin shi da kisan Salma. To in ce dai lafiya. Lafiya lau. In har babu damuwa ina so ka sada ni da inda yake. Na daɗe ina neman ka dama don ka sada ni da shi, har ofis ɗinku na je amma ban samu ganin ka ba. To Rahila, kin dai sai a cikin kwandishin yake ko? Ina fatan ba a wani kwandishin ɗin zaki saka shi ba. Ko ɗaya, zan dai sanar da shi ne matar da ta ƙulla mishi sharrin ta mutu, to ba ta mutu ba. Idan yana da yadda zai yi to ya yi. Yusuf ya zuba mata idon shi. Kan shi ya kulle. Ya dubi Rahila. To shigo mota mu je. Ta shiga suka nufi gidan kasan. Sai dai ganduroban nan da jinin shi da na Yusuf ɗin bai haɗu ba, ya ce sam ba zai ga Jabir ɗin ba. Haƙurin duniya aka bashi, amma yaƙi rantsuwa mai tsanani akan Yusuf ba zai shiga ba. Rahila ta fito daga cikin motar. Ah, wai Bala kai ne da sababi haka? Baka san yayana ba ne? Ya juya ya dube ta yana murmushi. Kai, baby ke ce a wurin namu? Ta ce, eh, sai kuma na ga kana zubar da rashin mutuncinka. A, ai ko dan ke sai in bar shi ya shiga da girman kujerarki. Ta dubi Yusuf, mu je kawai. Da maɗaukakin mamaki Yusuf ya wuce ganin babu irin magiyar da ba a yi mishi ba, amma ya ƙi ya bar shi ya shiga. Sai gashi mace tsimi da tanadi, kai tsaye aka sada su da Jabir ɗin. Ya dubi Rahila aka san Asama da ya buƙaci a kawo mishi. Rahila ta dube shi, tausayin shi ya kama ta. Ta yi maza ta ce da shi, sannu. Ya amsa da yawa. Sannu, Jabir ne sunan ko? Ya amsa da eh. Yusuf ya sanar da shi bai ga Asama ba, sai ma Rahila da ta buƙaci a sada ta da shi. Ya dubi Rahila. Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau Jabir. Na zo ne don in sanar da kai, kada ka yarda a yanke maka hukuncin kisan Salma bayan bata mutu ba. A zabure ya dube ta. Ke ma kin samu labarin Salma bata mutu ba ko? Ta ce, hakika ni na san Salma bata mutu ba. Asali ma har inda ta je ta ɓuya, na sani. Ta yi haka ne don ta ƙulla wa rayuwarka mugun ƙullin da za ta yi maka barazanar aurenta. Don haka aiki ya rage naka. Ni kuma a shirye nake da in baka tawa gudunmawar matuƙar kun so hakan. Yusuf ya miƙe tsaye. Kin tabbata Salma tana raye? Ƙwarai da gaske, ya ce. To idan ba zan takura miki ba, ina so ki min jagora zuwa inda Salman take a yanzu. Ta ce, idan ka shirya mu je kawai. Suka fito suka shiga mota. Yusuf ya ja zuwa wani ƙaramin ƙauye, sai ga su a ƙofar wani gida inda wata bayarabiya take sayar da kayan masarufi. Rahila ta isa gare ta suka gaisa kafin ta shiga gidan. Jim kaɗan ta fito take tambayar matar, tana neman mai ɗaki lamba na 5. Matar sanar da ita jiya jiya nan ta tashi daga gidan. Rahila ta tambaye ta ko ta san inda ta koma? Ta sanar da ita ba ta san inda ta koma ba. Yusuf yana jin duk abin da suke taunawa. Rahila ta yi wa matar godiya ta shiga mota. Yusuf, Salmar ba ta gidan nan. Na kuma tambayi inda ta koma amma babu amsa.
Amma ina so ka sani duk inda ta shiga wallahi sai na lalubo maka ita. A yaushe kuma Rahila? Ai babu lokaci. Lokaci ya ƙure. Dan sai sa'a a wuce Litinin ɗin nan ba a yanke wa Jabir hukunci ba. Kar ka damu, Allah yana bayan mai gaskiya. Da haka suka dawo gidan kasan, inda suka iske Jabir ɗin takardar ta son ganin shi a kotu ranar Litinin ɗin nan don yanke hukunci saboda kamaluwar bincike. Yusuf ya sanar da shi ba su samu Salmar ba, amma an ce ta tashi daga gidan. Ya ba shi takardar da roƙon ya sanar da Hajja da yayi Lamido batun komawa kotun jibi. Tashin hankali sun shige shi har ita Rahilar. Kwana biyu suka isa kotu wadda ta yanke mishi hukuncin rataya saboda wasan gangancin da ya yi wa Salmar. Ya kuma amsa da bakin shi bayan an tabbatar da lafiyar shi kalau. Yusuf da Rahila suka miƙe da son su yi magana. Rahila ta tabbatar wa alƙali cewa Salma bata mutu ba. Ita ta ganta da idanta har gidan da ta zauna ta je. Don haka kotu ta sake bincike don gudun kuskure yayin yanke hukunci. Alƙali ya dubi Rahila ya tambaye ta, yaya aka yi ta san Salmar bata mutu ba? Kuma su waye ne suka wanke gawar Salma? Da waɗanda suka binne ta. Gaba ɗaya alƙali ya nemi ganin su, sai dai babu ko ɗaya. Inda daga ƙarshe aka gano cewa Nunso da Asama su ne waɗanda aka bari da gawar. Don haka sai alƙali ya nemi a kawo mishi su. Aka zo da Nunso da Asama inda suka ce ba su suka wanke gawar Salma ba, a ɗaki suka bar ta. Rahila ta ɗauki alƙawarin gano duk inda Salma ta shiga. Don haka aka sallami Jabir bayan ƙwararren shaidu sun nuna cewar Salma bata mutu ba. Hajja da Lamido har ma da Aminu shi Lukman sun yi farin ciki. Kasancewar Hindu tana gidan babanta yasa bata zo ba, saboda ya ce ta dawo gaban shi, zaman gidan Makiyun ya isa haka. Suka iso gida ana ta jajanta yadda abin ya faru. Kwana biyu yana son ya sanar da Hajja zai je gidan su Hindu ya dawo da ita, sai dai ya rasa yadda zai sanar da ita, yana rara gefe. Har ita Hajjar da kanta ta karanto abin da ke zuciyar shi, ta dube shi. Ya kamata ka je ka gano yaran nan Haidar da Mimi, ko baka kewar su ne? Faɗa ma ya ɓatawa. Hajji zan je anjima. To a gaida su. Bayan sallar magariba ya isa gidan su Hindu, ya yi sa'a mai gidan baya nan. Zaidi ya fito suka gaisa, ya yi mishi barka da arziki kafin ya shiga ya fito mishi da Mimi da Haidar, wadda Hindu ta biyo bayan su. Yaran suka makalkale shi suna suwar murnar ganin shi. Ya so mu tallace sama yana tafewa. Farin ciki ya mamaye shi wanda ya jima bai yi irin shi ba. Sai dai a gefe ɗaya yana jin bayyanar Salmar ba komai ba ne face barazana, musamman idan ya tuno da sirrin da ke cikin wayarta. Suka zuba juna ido ita da shi. Wace irin godiya zan yi wa Allah? Da gaske kai ido na yake gani? Ni ne Hindu, ni ne ba wani ba. Ya aka yi yanzu? Ya ce, to ga yadda aka yi. Suna tsaka da nishaɗinsu motar Alhaji Aliyu Sabo ta danno. Gaba ɗayansu sai gabansu ya faɗi. Ya fito daga motar inda mami ta tarbo shi fuskar shi a haɗe ya ƙaraso. Jabir ya faɗa da son tantancewa. A yanzu ɗin ma ka samu nasarar fitowa? Lalle ka cika mai ƙoƙari. Ya zube yana gaida shi. A'a, ka riƙe gaisuwarka, ban rasa waɗanda za su gaishe ni ba. Don Allah na roƙe ka, ka yi wa Allah, ka fita a rayuwar ‘yata. Idan har waɗannan yaran ke kawo kama, maza ka kwashe su ka bar min gida. Kar in sake ganin ƙafarka a gidana. Idan ko tsautsayi ya sake kawo ka, ina tabbatar maka da zan yi maka abin da kake wa 'ya'yan mutane, wato kisa kenan. Hindu ko matuƙar kai ne autan maza a duniya, to sai dai ta mutu babu aure. A yanzu zan baka takarda da biro, ka saki auren Hindu. Idan kuma ka ce ba za ka sake ta ba, to zan ga wanda zai sakar wani wannan jayayyar. Idan da can ka ce na yi maka sharrin kuɗin dare ɗaya, yanzu da ka kashe rai fa har duniya ta shaida kenan. Eh, ni na sani matuƙar dai kana cikin ahalina, ba Hindu ba ma danginta ma sai ka karar da su. Ko da na fara ganin ka a rayuwata, ban ji ina son ka ba. Sai ga yaudarar da ka aikata. Don haka karɓi wannan, ka rubuta mata saki uku ƙwarara, ka zo ka ɗebe ɗiyanka. Allah ya sa in sake ganin ƙafarka a gidana, ka ga yadda ake rashin imani. Ya karɓi takardar da biron, ya rubuta layi biyu kafin ya linke ya miƙa wa Hindu, wanda idan take tsiyarar hawaye. Ta karɓa a sanye, shi kuma ya ɗebo Mimi da Haidar, waɗanda ke ta murna a zaton su ma yawo daɗi zai kai su. Hajja ta gan shi da yara guda biyu, idan shi ya kaɗa, inda ta ce da shi, ba dai wani abu ne ya faru ba. Ya kwashe komai ya sanar da ita. Ka sakar mishi da ɗiyar shi dai ko?
A'a Hajja. Ba da cancanci muguwar sakayya daga gare ni ba. Kai ar, salamammen yaro mara zuciya. Duk wannan cin mutuncin amma ka maƙale wa 'yar shi? Kai dai kam ina jin babu zuciya a ƙirjinka. Ai Hindu koda da zinare aka ƙera ta, ya cika bar ta haka, Jabir. Ki haƙuri Hajja. Ba laifin Hindu ba ne, laifin babanta ne. Abin da ko baban Hindu yake yi mini, ba na ganin shi a wani abu, tunda ba Hindu ce ta yi min ba, shi ma rashin fahimta ne. Kuma shi ma zai fahimta wata rana, ko da bayan na mutu. Hajja ta bi shi da ido. To na yi haƙuri Jabir, kai ma kuma Allah ya sa hakan ya zamo maka tsani na hawa kan maƙiyanka. Allahumma amin Hajja. Wannan kenan. Bayan fitar mai asusun shari, ta ci gaba da fita abubuwan da suka ci wuta, har ta zo kan gadonta inda gabanta ya sara das, da ta tuno ajiyarta da ke ƙasan gadonta, ta soma bincike ga kayan gadon tana watsi da su. Sai dai ko mai kama da ragayarta bata gani ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 24, sai ku biyo mu a kashi na 25 domin jin yadda ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV. Mun gode.